وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, mai girma mai unguwa da sauran mambobin wannan lajina mai albarka ta masoya annabi a wannan unguwa mai albarka, a wannan farfajiyar gida mai albarka wanda ya tara 'ya'yan albarka ƙarƙashin uba mai albarka Maulana Liman, mazanku da matanku, saboda ba zan ce baƙi ba don kowa ɗan gida ne a nan, saboda gidan uba irin wannan dama sun saba da wannan al'amari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna fata da addu'a Allah ya ƙara ja mana kwanan liman, ko kuma Allah ya ƙara muku albarka da wadata. Kamar yadda mai unguwa ya gabatar, tun yamma ana ta ruwa, kuma muna waya da shi ɗan uwa Saidi Musbahu tun safe ma dai, saboda wani babban abu ne idan kana yawan tuna min taron yakan fi tsaya min a rai. To yana ta magana ko ɗazu ya ce ana nan ana shiri, ce to mu ruwa ake yi amma dai za mu ga yadda za a yi. To idan har aiki ne na Sayyidina Rasulullahi, na gabanmu sun yi aikin cikin abin da ya fi ruwa, sun yi aiki cikin abin da ya fi ruwa. Mun kawai wala Allah ruwan ne zai dake mu. Akwai waɗanda sun yi cikin tsananin zafin rana, akwai waɗanda sukan tafi ma, akwai wanda ya tafi ya reni kansa a cikin dusar ƙanƙara saboda kada annabi ya tura shi aiki shashin inda dusar ƙanƙara take ba zai iya ba. To kun ga annabi ya fi komai. Wata rana ina maulidi, muna zaune na mata ne ma, sai ruwa za a tashi, na ce kowa ya zauna a haka za mu ci gaba da yin maulidi. To ina za mu? Wato sadaukarwa ce kake jin kamar kayi ko da kai komai. In ka kalli annabi, in ka kalli waɗanda suka yi wa annabi, za ka raina kanka. Shi a haƙƙinsa in ka kalle shi to za ka ga da kai komai ba. Haka na idan ka kalli waɗanda suka yi himma a cikin lamarinsa, to nan kuma za ka raina kanka. Haƙiƙa matafiya sun tafi. Wannan irin wannan zama kaɗan daga cikin alherinsa shine tattauna lamarin manzon Allah da waɗanda suka yi a cikin janabin manzon Allah don a koya. Saboda manufar Allah kawai da halittar nan wallahi shine annabi Muhammad, wallahi shine manzon Allah. An ce Allah ya halitta don annabi, shi ko wani Allah sarki, shi Allah ya halicce shi ne don ya bauta. Ai Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal ins illa Allah sarki ya zama abin tausayi. Ni kuma sai na ce ba cinya ba kafar baya. Ko hakan dai ɗin dai, wallahi an yi ka don annabi, an yi halitta kaf don annabi. Ibada ce ko? To ne ibada? Wala Allah ka ce sallah da azumi da zakka da hajji da sauran makarimul akhlaq duka ko? Wa ya ce mana sallah sallah ce? Wa ya ce tsayawa ake a ruku'i? To ya kuke gani da ya ce langa ce sallah? Hakan da langar. Ashe ba cinya ba kafa ba. Eh? Wa ya ce Ka'aba za ka kalla?
Annabi kai ba ma Ka'abar aka fara kalla ba, yaji bai so aka canza. Wani bai so aka canza. Kan nara taqalluba wajhika falanuwallannaka qiblatan tardaha, za mu juya ka inda kake so. Yanzu kawai fa wani wani haka, la ilaha illallah. Kawai juya bai so, bai san kallon Baitul Maqdis, bai san kallon Baitul Maqdis, bai so. Allah ya ce ne qad nara taqalluba wajhika fi sama, na san me kake so. Allah da annabi kenan. To waye kuma ya rage? Idan haka Allah yake da annabi, saurawa falan walli wallaka, za mu juya ka inda kake so. Kai ba ma ɓata lokaci, fa walli wajhaka wa su ma kuntum fa wallu wujuhakum. Da aka gama wannan duka, sai Allah ya ce bara ka ji me yasa mai haka. Wama ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama mimman yanqalibu. Ban sa ka ka juya ba. Wato ku kalli yadda abin yake. Ana cikin sallah, tsaka da sallar Allah ya ce a juya. An fahimta? Kun ga an kawo mutane level ɗin awon imani don a gaya maka cewa ba sallar ce, kai in ce ba sallah ba wani ya tafi wani guri. Ko ba haka ba ne ba? Ba haka nake nufi ba, amma wallahi dole ka sa annabi a gaba. Kada in ce ba sallah ba wani ya ce ai an ce ba sallah ba. Ba haka ake nufi ba. Amma ba sallar da za ta yi, to ai aikin gashi zan gaya muku. Ko sallah ake yi, an yi biyu a Baitul Maqdisi, ana sallar annabi ya juya ya kalli Baitul Harami, su ma duka sahabban suka ju. To kenan ne kenan wa yake ne ibada?
Wallahi shi ne.
A shi kenan ba cinya ba kafar ba. Allah ya ce kuma na saka wannan mizanin ne don in gani wa zai bi ka, wa zai ce ina hujja. Ko ba haka ba ne? Ashe a haƙƙin annabi duk ake a ido rufe. Ko haka ba ne? In ka ce ma ya Rasulullahi wahayi aka yi, wallahi ka yi laifi. Allah ne ya faɗa. Illa lima alama man yattabi rahim man yanqalib ala aqibihi in kana lakabiratan wa ma kana Allah li yudi'a imanakum inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim.
Illa alal
Shine ma kaddara din ta biyo nan ko? To kun ga yanzu ba biyu ake yi aka yi sallar a Baitul Harami ba, yanzu wa zai ƙara kallon Baitul Haramin sallar ta yi?
An gama da
An gama da nan gurin. Kenan dan wa aka yi ka? Kun san me nake so? Duk wannan zaman da muke yi, muna yin wani abu ne da zai ƙara faranta shi. Sa kullum shi za ka biya ce Allah ya sa ambatan manzo Allah ya zama qutu arwahina wa ruhu ashbahina, abincin ruhi ya zama san manzon Allah, ruhin jiki ya zama san manzon Allah. In ka ji an ce shabhu jiki kenan, dan shabhu ba aini ba ne, ko ba haka ba ne? Dan na ce maka yanzu kai yanzu kana ina, sai ka nuna nan, ko sai in ce a'a nan ƙirji ne, kai nake nema, kana ina? Walala sai ka nuna nan, sai in ce nan goshi, nan nan hanci, nan nan baki, kai kana ina? Ko ba haka ba ne? Kaya kai kana can, ko ba haka ba ne? Ran ya raya ka, ko shi kuma ran da yake raya kuwa yake raya shi a hannun wa yake? Na rantse da Allah faɗin annabi ya fi ƙarfin hankali. Ba fa yadda za a gane, kai sai dai kwatance.
Mun zauna ne don mu ƙara yi wa kanmu abin da Allah ya umarce mu dole da mu yi. Mu shi za mafi yawancin magana ta tana wajahuwa ne kan ya za ka shiga hankalinka, ka shiga taitayinka a tsakaninka da annabi. Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira ko litu'minu billahi wa rasulihi. Nan ko ibadar ma babu, ga ta nan ibadar. Wa tu'azziruhu
Kuma Allah ya tukuici da Madina.
litu'minu billahi, an aiko ka shahidan wa mubashiran dan ne dan ai imani da kuma wa da manzon Allah. To sai kuma ne wa tu'azziruhu, dole a taimaki annabi. Shekara 13 aka yi ba a san sallar ba, duk wanda ya mutu a nan kawai abin da ake so ya kalli manzo Allah shikenan ya ci. Ga misali, Nana Khadijatul Kubra bata taba asuba ba, bata santa ba,
La ilaha illallah.
bata taba azhar ba, bata santa ba, bata taba magariba ba, bata santa ba, bata taba la'asar ba, bata santa ba, bata taba isha ba, bata santa ba, bata taba hajji ba, bata san shi ba, bata taba yin azumi ba, bata san shi ba, bata taba yin hajji ba, bata san shi ba. Ya aka yi tafi waɗanda suka yi? A shekarun yadda kake da annabi shi ne gaba, yadda kake da annabi shi ne ba abin da ba. Ina ta so in ƙara dawo mana ainihin ibada shi ne annabi. Ya kake da shi? Sallah za ta karɓi idan annabi yana da girma a ranka. Azumi zai karɓi idan to ga dai na Khadija, ya suka yi da annabi da sai da Aisha? Tun da ya mata wannan maganar ta ƙara yin magana kan na Khadija, ta ce daga yau na saba wa kaina ruwa ban sake yi. Ya aka yi ita ba ta yau na ce duk ba ta yi ba, kakku shiga rikici. Ita a Makka ta yi wafati kafin hijira da shekara 3, duka waɗannan sun zo a Madina. Kaga ba ta san su ba, kuma ba ta yi su ba. Amma da tafi kowa san annabi a zamaninta da hidimta masa, yau tana gaba da tuta. Waɗanda suka biyo baya sun yi sun yi, amma babu hanya.
Ga sallar ga azumi.
Ga sallar da azumin, ba na raina sallar, ban raina azumin, amma ina son satin ɗin ya shiga daidai wa daida annabi ne gaba.
Ga komai.
Sai ka ji girman kai, ba ma nan ba, wallahi in baka miƙa wuyanka ba wallahi baka ci ba. Sai annabi ya sarrafa ka, baka yi imani ba. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim. Wallahi a nan rigima take, sai satin ɗin ranka ya zo nan, in bai zo ba wallahi kiyama ba za ka wuce ba. Sai idan annabi ya yanka kaji shine daidai, ba da baki ba. Sai wayo sai kaji shine daidai, ba da baki ba. Sai ranka ya karɓi wannan, kuma sai ka sallama sallamawa a daidai. Ina rayukanmu suke yanzu? Mu tambayi kanmu. Ka ce maka Allah ya ce annabi ya ce, ka ce eh, to ka faɗi. In aka ce maka Allah ya ce annabi ya ce, kai bara. In aka ce annabi ya ce eh, to ai shi ne Allah ya ce, ba ni na faɗa ba, alƙur'ani. Ba inda za ka san Allah wallahi sai ta manzo Allah. Su ma a rabon yau ina gaya musu, in ka ji wani ya ce ya san Allah, gun annabi ne. Shi Allah yana nan alaisa ka mislihi. To me za ka sani? In ka ji ka zo wani guri ka riska ka gane, to nan gun da'ira muhammadiyya ce. Yaya kake ji? Ni babban yanzu abin da nake yi wa ruhika kenan, in kawo maka annabi gaba. Wallahi wallahi sai ka yi haka za ka tsira kiyama. Ku saurare ni ku ji. Imamu da Aliyu Ka zo ka ji yadda ake bin annabi. Shugaba ya kwanta kan cinyarsa yana bacci, aka yi la'asar ta huce bai tafe shi ba. In kai ne ka ce shi lokacin sallah ya yi. Ashe ba haka ake yi a haƙƙin annabi ba. Kuma ji na kyau? Aka bar sallar ta huce ba a tashi annabi ba. Can rana ta kusa faɗuwa, annabi ya buɗe ido. Dama ba bacci yake ba.
Ya gode.
Yana so ya ba mu karatu ne. A da ai hadisi ne ko? Na ba ta namu ainayya wala ya namu. Dama ba bacci yake ba. Ana so a ba mu karatu ne. Sai aka saka karatun a hannun shugaban arifai. Duk da ka in baka zo ta hannun Ali ba, babu kai a lissafi. Na rantse da Allah babu kai a lissafi. Allah ya ƙara ma Maulana sahibul faidati da alkhairi. Yace wa hibbi wazirul badr babi ulumihi aliyan absin daini laisu kuma mukallis. Wannan zaki ne amma da hula a kansa, dan ka san ba zaki mutum ne wannan.
Sannu.
Buɗe ido ya kalle shi ya ce, a sallaita al'asar? Yace ban ba Rasulullah. Ka yi sallar la'asar? Yace ban ba. Sallah ce.
Yaya.
Allah, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, Allah kana ji Ali cikin da'arka da da'ar manzanka ne bai sallah ba, a dawo da rana. Kuna ji? Sallah aka bari. Kuna ji? Wai kun gane tarjamar hadisin? Sallah ba aka bari. Sai annabi ya ce, Allah kana ji Ali cikin ɗa'arka da ɗa'ar manzanka ne bai sallah ba, a dawo da rana. Wanne ne a gaba a daidai wannan lokacin, sallah ko bacci? Kun gane yanzu inda nake so mu zo? Kun gane? Maula amiral mu'minina aka ce ka kwanta a ɗaki randa ko wasu suka taru a ƙofa, wai ko ba haka ne? Suka ce ya kaji da annabi ya fita ya bakka, ya ce ka kwana. Ka iya bacci? Ya ce ban taɓa bacci mai daɗi irin wannan ba. Sai safe na tashi, dan ba asuba ake lokacin da ballanta na ka ce an tashi za a asuba. Ya ce sai safe na tashi, tun da na ja mayafi ban ƙara motsi ba sai da gari ya waye. Aka ce ya? Ya ce na san wallahi tun da annabi ya ce da safe ga kayan wane ka bashi, wallahi sai na kai safe.
Cikakken imani.
Wannan kallon ake so mu rinƙa wa sayyidina Rasulullah. Ko yanzu ai na yi maulidi saboda babu lokaci, ina so in koma da wuri, ina so in koma da wuri. Amma idan an je gurin maulidi, kar ku bar yara su dinga wasa, kar a bar mata su dinga wasa, domin annabi yana gun. Ko kuna kokonto? Ba mu aka yi muƙamin ma'iyya ba, aka ce wanda bai cika ma'iyyar ba ga ilhaƙi nan yana jiransa. Ko wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin malhaqna, sai mu haɗa su. Ko da kai aikin ba, saboda kai almajirin manzon Allah ne, sai a kai ka cikin masu aikin koke tare. Sai na Rasulullah. Ban san amfanin zuciyar da bata ji annabi ya tokare mata ko ina ba. Shi yasa mu a gaban komai soyayya ce, dan mun gane ita ce masdari. Abin da ya fi bani haɗari shine kissar ɗan Salulu. A nan za ka gane ba abin da zai huce da kai wallahi ba ganin girman manzon Allah ba. Ɗan Salulu dai ya yi sallah a bayan wa? Kai ba za ka ji sallar bayan manzon Allah ɗin ya take. Wani ya zo ya ce da sai na Rasulullah, ya Rasulullah, na yi abin da fa za a yi mun haddi. Sai juya. Ƙara zagowa ya ce, ya Rasulullah, na yi abin da za a yi mun haddi. Ya juya.
Ya ƙara cewa ya Rasulullahi, na yi abin da ya za a yi hadda ce ka jira ni. An jira, ya ce a tashi a yi sallah. Aka je aka yi alwala, aka yi sallah. Da aka idar ya ƙara cewa ya Rasulullahi, na yi abin da za a yi min hadda ce ba yanzu kai sallah a bayan mu ba. Sai ce to an gama wannan magana.
Annabi Muhammad.
Kun ji yadda yake? To ɗan Salulu ya yi irin wannan sallah. Ya ji yaƙi, ya yi yawo da yawa, amma yau a ina yake?
Can ƙasa.
Me yasa? Duk ba nan ne haɗari. Abdullahi ɗan Abdullahi ɗan Salulu, ɗansa mumini ne. Da ɗan Salulu ya ce la in raja'ana ila al-madinati, dan wallahi al-azimi, kun gani ina gumi, kuma kun san yanzu bai kamata in gumi ba, to ko da magana nake ba wallahi sai na yi. Yanzu in ana zancen annabi wani ji nake yi kamar in fatattake, in tsintsinke kawai in huta. Ina ganin akwai maza a gaba. Wa za ka bar wa annabi? Kana iya bacci? Baka raka annabi Uhud ba? La ilaha illallah. Kana iya bacci? Ka karanta Uhudun kaji? La ilaha illallah.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya kai ba mu muka raka shi ba. Ya kai ba ka jin tausayin kanka, baka tuna annabi a tsakiyar ma'araka. Eh, dan waye? Ya yi don mu ko ya yi don kansa? To me amfanin mu? Me amfanin rayuwar mu? Ya Rasulullah, ai mana afuwa inda ba muka gaza, a taimake mu, ai mana afuwa ya Rasulullah. In na tuna Uhudun nan ban iya bacci, ban iya bacci. Ibn Qami'a ta Allah ya la'ance shi.
Amin.
Ya wurga manzo Allah majajjawa, kama kanshi, jini yana zuba. Wani zai ya tsuguna ya kama karfan ya cire, da fitar karfan da fitar haƙoransa na gaba. Ya manta haƙori ne yake fita malam. Ana ta annabi Muhammadu. Ba ka jin irin wa'annan suna gaban ka, kana iya bacci? Ya ƙara zagayowa ya sa ɗaya haƙorin ya ɓalle ƙarfen, da fitar ƙarfen da fitar haƙorinsa. Na biya kalle shi. Kayan wannan dan mozo nan zan ma addu'a ka zama mafi kyawun masu wayo ne yanzu nan. Shafa bakin sai haƙoran suka matso, wannan ya matso, sai shirya mai kyau ta fita. Inda annabi ba ne ba daidai ke da annabi ba. Ne ya tsuguna yana lashe jinin, ya buɗe ido ya kalle shi ya ce na rantse muku da Allah, na ƙara gaya muku, duk wanda jini na ya taɓa nasa ba zai shiga wuta ba. Kuma hurimat alaikum tana nan ko an soke ta? To na yi rauni da yawa, ku dinga min afuwa. Raunin ma ya yi yawa, amma dai Allah ya shaide mu muna son annabi. Dan Salulu annabi ya masa sallah. Nan muka yi maganar menene man taraka malan fali ahlihi bara ne ku bayan an saukar da annabi auladul mu'minina min anfusihim.
To me yasa annabi yake cewa sallu ala akhin lakum? An kawo mutum da bashi, na rantse da Allah ya sallace shi bashin ko na waye ya tashi kenan. To da aka ce annabi ya ala bil mu'minina min anfusihim, zai ce to yanzu duk nauyin su ya dawo kaina kenan. Wanda ya bar dukiya ku bar wa ƴaƴansa, wanda ya bar bashi a zo yana kaina zan biya. Ka kalli yadda annabi ya kallabe mu malam. Ni yanzu ba ruwana da wani mutum. Ha da duk suke ƙi me ya rabu. Wallahi ambatan annabi ko ka so ko ka ƙi sai an yi. Maulidi ko kana so ko ba ka so wallahi sai an yi. Dole ne dai akwai ɗan wuta akwai ɗan aljanna. Me yake damun ka? Tunda annabi ya faɗi jikokinsu za su zo ba ka isa ka soke ba. Amma wace irin toshewar basira ce za ka dame ka maulidi ne kaɗai matsalar ka? Eh? Ko ka kuma gefe ka ce kana taron makon sahabbai. What kind of stupidity is this? Ko ba ka san makon annabi ba.
Saboda rashin rabuwa. Ba rabu.
An yi magana a yi ba don yi mun yi don wa ya ce musu don a ba mu lada muke yi.
Allah da Allah da. To da ba kai.
Muna an ka gagari ba mu raka annabi uku da ya kai wani lada.
Banza ma da lalaba.
Kana wani shirme? Muna so Allah ya dube mu ya mana afuwa ba ma bayan manzon Allah a Uhud. Wallahi da ina nan zan tsaya bayan ka ya Rasulullahi. Sai dai kai Ummu Umara Allah ya kara mata yadda ta ga lamari zai lalace a Uhud, ta naɗa fuska ta hau doki ta cire takobi. Annabi cewa yake gashi nan ta bi ta sare, ya ce eh ta bi ta sare. Mai ruwaya ya ce annabi ya ce wallahi yau Ummu Umara kin fi kula da fulani. Ya kasa faɗa ko zuwa yau. Yau kin fi fulani da fulani. Sai Umara suna wannan aikin ni ina iya bacci ne? Ina iya bacci? Wani ya sara mata sara a nan ta saki dokin ta faɗo kan ta zo ƙasa tana ku kula mun da annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Ku kula mun da annabi. Waɗannan ne a gaban annabi. Me muka yi? Kuma abuwa. Me muka yi? Saran fara jikinta ta saki dokin kan ta zo ƙasa tana ku kula da annabi. Haka na iya bacci? Ba ka tuno ga jini can yana zuba jikin annabi? Wai an karya mishi haƙori don mu zauna lafiya yau a tokarawa. Ya fito da haƙorin wani ba ya haɗa na wani yanzu shi ko ya fitar da nasa. To yan uwa, yadda na gan nan yanzu da gurin maulidi ya zama haka. Yanzu nan za ku ga mala'iku suna saukowa suna zama tare da mu. Mu girmama manzon Allah, ko ina kake kaji an ambaci annabi bar gurin hankalinka ya koma can. Shine abin da Allah yake nema a gunka. Ba a sakaci da annabi. Dan salula annabi ya masa sallah zai shiga wuta. Eh? Me yasa? Saboda ya taɓa annabi, saboda ya yi naina annabi, saboda bai ganin girman annabi, bai yi sallar ba, in za ta wuce da shi ta zo ta wuce da shi. Kai wannan ne ma ya sauka. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan abadan. Ko ka nema musu gafara ko kada ka nema musu gafara. In za ka nema musu gafara to 70 Ni Allah ba zan yi ba, ba dan baka isa ba, sai dan an taɓa mun kai ya habibi ya Rasulullah.
Abada.
An gaya maka Allah yana wasa da wannan da'irar ne? Kana so ka zauna lafiya, kada a kai ni da wannan da'irar. A garinku fadawa ke koya biyayyar sarki, a jihadin annabi Allah ke koya biyayyar annabi Muhammadu. Na ce ai kawai masu kiran ka ta bayan katanga mafi yawan su mahaukata ne. In ji Allah. A kusar ruwa ka ji yadda Allah yake magana. Wannan hadara tana da kama, tana da sa'a, to kowa ya shiga taitayinsa. Ku ce alhamdulillah da yadda ku zo gurin maulidi ku ji girman annabi Muhammad. Wallahi mu gode wa Allah. Shehu ya ce bakaitu na yi kuka wa afunaitu dumu'a, sai da na karar da kukan duka hawaye ya kare. Famal buka dan na gano ba komai ne kuka ba su wahala da ƙarfi i face i yakan ya'u ranka ya daɗe manzon Allah. Akhiran bariyati lam adal ala al-adi wal mithaqi umri wa lam ahul wallahi ba zan kwanta alƙawarin ka ba ya rasulullahi, mai alƙawarin uhibbuka zan ta sanka ma damat hayati, matuƙar ina raye, wa in amut idan na mutu ba duka tafiyar su mutuwa ce. Shi ya ce ba ku fara tafiya wa in na mutu ma to ina son a bar mun son na ci gaba da tafiya da ni. Warji baka alhubbu indi wala huwa muradu hajijul baqirati jami'ihim. Duk wanda ya je hajji muradinsa ba jinanin aljanna ba ce, wa azwajin ko a bashi matan gurin iri min al-huri wal khawal a bashi wildanin mukhalladuna. Yace wa hasbini ya ishe ni a rashi an in ga abin da ra'ahu Muhammadan annabi. Wa anzilu daran kana fiha wa zahir. لك العهد من يا رسول فإنني أحبك حتى حين في القبر أدفن يؤرقني حبيك ليلي وكيف لا ولا حسن إلا لحسنك يزين. Duk mai kyau da kyanka aka yi masa ado ya Rasulallah. Eh, duk mai kyau na annabi aka cira, annabi ne ya san masa. Shi annabi ba mai kyau ba ne. Allah maka albarka, ba wai mai kyau ba, ai ba na ci baya ba kai, ashe ban gaba ne kai. Huwal husnu, annabi ne kyau, wal nurul mubin shine da hakan da ya warka ka gane. Faman naha li hadratihi min hubbina yamanahu. Duk wanda ya nufi hadarar manzo Allah da soyayya zai imana imana imana. Shehu ya ce wallahi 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 wanda ya nufi manzon Allah da soyayya zai samu abin da ya nal kullama ya hawa bishan mai ariji, sai ya shawa abin kanshi ma. Ya nal kullama ya hawa bishan mai ariji. Mukan ce shehu don mu ji daɗi, don mun san a gaba yake, mun kuma ya zama mana fuska ne a tafiyar mu da annabi Muhammad, ya zama mana madubi ne don ya cika sharaɗi, ko ya cika sharaɗi, ai jagora ne. In za ka yi tafiya kuma ka nemi jagora, ka bi makaho dole a faɗa rami. Amma yadda ake son annabi da yadda ake bin annabi, ka zo da'irar shehu, kakka da ka tauna ɗan shirme, ba ta tasa muke yi ba, akwai rijalai suna nan, ko ba haka bane? Sai maka Shehu Atiku yaron Shehu Ibrahim ne, subhanallah. Shehu Malam Tijjani Zangon Bare Bare yaron Shehu Ibrahim ne. Shehu Mai Hula almajirin Shehu Ibrahim ne. Shehu Sani Kafinga almajirin Shehu Ibrahim ne. Shehu Gibrima Addagiri almajirin Shehu Ibrahim ne, ba wai ma na sallama ba, a na sallama a gona, ka san azabar ba karama ba ce ba. To wannan sai dai naɗin annabi. Mun ga na yi maganar Shehu a gurin mawabi, abu biyu ne: yadda ya so annabi da kuma yadda masoyin annabi ke samun sakamako, ba na uku. Alfazazi ya ce fa asni alaihi bisakha'i wa bil haya in kunta muslima wa bis sabri yawm al ba'th bi haqqin wa qul fihi wa la tahum bazulun bazulun fala jadlu idza bakhila. In dai annabi ya rabo, ku ce girgije ya riƙe ruwansa. Wallahi in dai ya rabo, to ba fari ko da alhaya girgije bakila ya yi ruwa.
Ya ƙara ma annabi.
Wallahi muna son annabi ya mana afuwa. Wallahi domin nan ba zai daina zuwa ba. A cikin tashin hankali nake sama da duk yadda kuke zato. Wala Allah ina ganin abin da ba ku gani ko ina jin abin da ba ku ji akan wannan janabi. Ba wasa, kar ku yi wasa, kada a ƙara barin wani yi wasa. Ni a gurin annabi ko za ku koya musu yadda ake yi, kai ma kakka yi, kakkowa ko magana da shi ko waye. Ana maganar annabi, ka bari in an gama mai gabatarwa ya kama ko a gaisa da kowa ya. An ka zo nemi guri ka zauna. An gane? Wata za ta yi magana, wala kana mata haka za ta tuna annabi, annabi. Za ta tuna. Ko Abubakar da Umar ba su tsallake mu a yanzu. Yayi shi sa aka yi mana misali da su dan ka san kai kowa ya yi ƙasa. Abin da aka ce fa da ƴan Badar, ku je ku aikata abin da kuka so. Jiya ya Allah ce, Allah ya ce ku je ku aikata abin da kuka so. In ga dogayen wannan ya ce kawai abu ɗaya na su'ul adab zan barar da aikin duka, ban san Badar ɗin.
An ya an
Da duk abin da aka yi a Makka duk zan barar ka a ƙara ɗaga murya gaban sayyidina Rasulullahi.
Ya yake ne?
To wannan wayo.
Allah ya rage zuciya.
Domin abuwa. Na yi riƙe hawayen yaƙi, ku min abuwa. Idan Abubakar da Umar to ga yadda suke, saurawa ya rage. Ku ga wanda zai rage.
Ko haka.
Kowa ya ƙare. Shi sa aka kawo su su biyu.
Shi kenan kuma.
Ba kuma da a san za a sa aka buga da su. Kowa dai ai a ƙasan su yake. Ko? To ba a yin su'ul adabi a nan, ko ku ƙara. Sai da ta kai sahabbai in suna magana sai annabi yana cewa eh da kace wani ƙasa. Allah ya buɗe su tamfi ya ce innal ladina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladina imtahana Allah. Ba ku ce labbaika ya rasulullahi. Can a maka ne wata. Kai wallahi Wallahi ne gaba ɗaya annabi ne kawai ya gigita ni. Ya gigita ni. Ba don masoya ba zan gudu, za a daina gani na wajen taruka. Na gigice fa. Na fa gigice fa. Ba nan Abubakar da Umar na gaya muku ba? To bara ku ji. Annabawa ma Allah bai ɗaga musu ƙafa ba akan annabi. Wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala a aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum ithri qalu ne qala fashhadu.
Wa ana ma'akum.
To duk da nan ne inda yake gigita nan ba gaba faman tawalle minkum fa ulaika humul fasiquna inda Allah annabawa ne. Wanda duk ya kwance a cikin su, a cikin ku ko annabawa, ya kwance alkawarin nan da muka yi tsakanina da ku akan.